A karon farko ƙasar Saudiya za ta taɓuka wani abu, za ta yi abin a zo a gani dangane da zirin Gaza. Isra'ila ta ce ta kammala shirinta na kai hari Rafa, tunda babu wanda zai iya dakatar da su, sai ake shirya yadda za a yi da yankin bayan sun gama munanan ayyukansu. Masarautar ƙasar Saudiya ta shirya wani taro na musamman mai mahimmanci wanda za a gudana a ranar Litinin mai zuwa a birnin Riyadh. Za ta gayyato manyan masu riƙe da madafun ikon duniya da kuma wasu ƙasashen da ke yankin na Larabawa domin a tattauna kan makomar zirin Gaza bayan wannan fada. Kuma masu kallo na duk a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi wa nahiyarsa ta Turai fatan mutuwa. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya kai ziyara birnin Beijing, inda ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping. Za kuma ku ji abubuwan da suka tattauna a kai. Kazalika za ku cewa gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta dakatar da watsa shirye-shiryen gidan rediyon BBC da na VOA muryar Amurka saboda yadda suke yada labaran kashe-kashe. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na kasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. A karan farko ƙasar Saudiya za ta yi abin a zo a gani a zahiri dangane da zirin Gaza, domin yanzu babu makawa Isra'ila sai ta kai hari yankin Rafa. Sai dai a yi magana akan makomar yankin bayan sun gama ayyukansu. Rahotanni sun bayyana cewa masarautar ƙasar Saudiya za ta gudanar da wani gagarumin taro a ranar Litinin mai zuwa da za ta gayyato manyan masu madafan ikon duniya da kuma wasu manyan ƙasashen yankin na Larabawa domin a tattauna akan wannan lamari. Daga cikin ƙasashen da za a gayyato akwai ƙasar Amurka, Birtaniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ƙasar Qatar, Jordan, Masar da kuma wakilan ƙasar Palestina, wato Palestinian Authority ko kuma ku kira su da PA. Duk waɗannan ƙasashe za su samu halaccin wannan taro, sai dai babu shugabannin ƙungiyar Palestinian zirin Gaza ko na Isra'ila. Ƙasashen da lissafo za su samu wakilcin ministocin harkokin wajensu. Akwai yiwuwar sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya kai ziyara yankin a ranar Litinin mai zuwa. Amma tambayar ana ita ce, menene ajandar wannan taro? Me suke son cimma a nan? Wasu wanda taron ya shafa sun kira taron da taron tashin hankali. Manufar ita ce tsara makomar zirin Gaza bayan wannan rikici, kamar waye zai ɗauki nauyin sake gina Gaza, waye zai mulki yankin, sannan wace irin rawa ce Isra'ila za ta taka a wannan ɓangare. Waɗannan su ne tambayoyin da ake sa ran za a samu ansoshinsu a wannan taro. Amma babu wanda ke sa ran cewa za a samu sakamako mai kyau bayan wannan taro. Sai dai shi kanshi taron ya kasance mai muhimmanci saboda a ƙasar Saudiya za a gudanar da shi. Dalili kuwa shine tun farkon fara wannan rikici ƙasar Saudiya ta ja gefe ta kama hannayenta. Aikinta kawai shine caccaka ƙasar Isra'ila a kafafen yada labarai. Babu wani abin da ta taɓuka na a zo a gani a zahiri. Ƙungiyoyin ƙawancen ƙasar Iran ne kaɗai suka shiga wannan faɗa, inda ƙasar Masar da Qatar suke ta kai kawo domin ƙulla yarjejeniyoyin tsagaita buɗe wuta. Ita kuma ƙasar Saudiya take yin kamar dattijo a gida, tana da mahimmanci amma kuma ta ja baki ta shiru. Haka wace irin rawa ce Riyadh za ta iya takawa a yanzu? Hakika za mu iya yin tunani akan wasu abubuwa guda biyu. Farko dai shine taka rawa na gajeren lokaci. Gaza na fuskantar karancewar abinci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yunwa za ta iya fara wa mutanen yankin mummunan kisa nan da makonni 6, don haka suna matuƙar buƙatar tallafi cikin sauri. Da kuma magana sake gina Gaza idan Isra'ila ta gama rusawa, zai ci kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hakan zai ci dala biliyan 20. Ƙasar Masar ta ce zai ci dala biliyan 90. Don haka arzikin ƙasar Riyadh na da muhimmanci a wannan taki. Masarautar da ta kasance mafi ƙarfin tattalin arziki a gabaki ɗaya duniyar Larabawa. Duk a lokaci guda shugaban ƙasashen musulman duniya. Da haka murya tana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu kuma shine taka rawa na dogon lokaci. Riyadh za ta iya tsayawa tsayin daka wajen kafa ƙasar Palestino, wanda suke kira da two state solution a turanci. During dai masarautar suka bayyana buƙatar su a fili. Ku ƙirƙiri ƙasar Palestino, mu kuma za mu ɗauki nauyin gina ta. Tambayar da ana ita ce, shin ƙasar Isra'ila za ta yarda da wannan buƙata? Kamar da yadda muka sani, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya samu maƙudan kudade da amincewar jama'a ta hanyar kin amincewa da wannan yarjejeniya ta kafa ƙasashe biyu, wato two state solution. Yaƙin da suke a zirin Gaza ne ya ja masa baƙin jini a faɗin ƙasar. Netanyahu da ya sake maimaitawa cewa ƙasar Isra'ila za ta ci gaba da adawa da yarjejeniyar kafa ƙasar Palestino. Sai da uwar ta ƙasar Amurka tana so a kafa ƙasar Palestine, amma suna so Isra'ila ta fara amincewa da hakan tukunna. Ana ganin cewa wani abu guda zai iya canja hakan, wanda shine a yau ƙasar Saudiya ta ce ta amince da ƙasar Isra'ila a matsayin cikakkiyar ƙasa, to komai fa zai iya canja daga nan. Domin hakan zai kasance babban nasara a ƙasar Isra'ila. Ƙasashen musulmai a faɗin duniya za su bi ayarin Riyadh, ga kuma ƙarfin tattalin arziki. Domin idan aka haɗa arzikin ƙasar Saudiya da fasaha ƙasar Isra'ila, za ta iya sauya fasalin yammacin Asiya ga baki ɗaya. Kuma zai goge baƙin fentin da ake kallon Netanyahu da shi, domin ya kafa tarihi. Za a riga kallonsa a matsayin wanda ya daidaita tsakanin Isra'ila da ƙasashen musulmai a faɗin duniya. Amma kuma hakan ba abu bane mai sauƙi ga ƙasar Saudiya. Ƙasashen musulman da ƙasar Saudiya ke jagoranta tuni suka la'anci ƙasar Isra'ila suka juya mata baya. Da haka ba abu ƙarami bane zai iya sawa su mance da ta'asar da suka yi a baya su rungume su a yanzu.
Shi yasa amincewa da ƙasar Isra'ila a lokacin wannan yaƙi ko kuma bayan yaƙin akwai ɗan haɗari. Idan aka dawo ta ɓangaren ƙasar Amurka kuma, ƙasar Saudiya ta lissafa mata wasu buƙatu nata. Na farko shine tabbatar da tsaron ƙasar Saudiya. Na biyu, ba su tallafin soji. Na uku, taimaka musu wajen samar da shirin makamin ƙare dangi. Waɗannan su ne abubuwan da masarautar Saudiya ke buƙata da ƙasar Amurka. Idan har yau Joe Biden ya ce ya amince, to Riyadh za ta iya ɗaukar kowace irin kasada domin ta amince da ƙasar Isra'ila. Da fatan mu shine Allah ya sa taron da za a gudanar ranar Litinin ya kawo wani sauyi mai daɗi a rayuwar mutanen zirin Gaza. Duk da cewa hakan ya dogara ne akan ayyukan ƙasar Isra'ila na gaba. Shin ko mun lura da yadda 'yan siyasa da shugabannin ƙasashen duniya ke dasa aya a jawabansu? Kowa da irin nashi. Tinubu zai iya cewa Allah taimaki Najeriya. Joe Biden zai iya cewa Allah taimaki ƙasar Amurka. India na cewa Jai Hind. Faransa na cewa Vive la France. Kowa da irin nasa hanyar yin jinjina da kuma addu'a wa ƙasarsa. Sai dai a wannan karin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ɓullo da sabon taken yin jinjina ga nahiyar Turai ga baki ɗaya. A ranar Alhamis da gabata ya yi wani jawabi a birnin Paris, inda ya bayyana hangen nesansa da yake yi wa ƙungiyar tarayyar Turai. A maimakon shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi addu'a ko jinjina ga ƙungiyar tarayyar Turai, sai musu gargaɗin mutuwa. Paul Valéry ya faɗa a ƙarshen yaƙin duniya na farko cewa mun san yanzu wayewarmu na da ƙarfi sosai, amma ya kamata mu kuma mu faɗa gaskiya dangane da ƙarfin Turai a yau. Ƙungiyar tarayyar Turai za ta iya mutuwa a ko da yaushe, amma hakan ya dogara ne kaɗai akan zaɓin da muka zaɓa wa kanmu. Macron dai ya ce Turai za ta iya mutuwa. Hakika hakan sun kasance kalamai masu ban tsoro har ga shi mai faɗa. To amma me yasa Macron ya furta irin waɗannan kalamai haka? Wani saƙo ne yake son isarwa? A nan dai za mu iya tunani akan wasu abubuwa guda biyu. Na farko dai shine yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine. Macron ya kira hakan da babbar barazana ga tsaron nahiyar Turai. Na biyu kuma shine matsayin ƙungiyar tarayyar Turai. Macron ya ce ƙungiyar ba ta iya tsayuwa da ƙafafuwanta, ta cika dogaro da wani. Tana samun taki da makamashi da ƙasar Rasha, kere-kere da ƙasar China, sannan ta dogara da ƙasar Amurka domin samun tsaro. Macron dai ya ce yana so a kawo ƙarshen hakan. Yana so ƙungiyar tarayyar Turai ta tsaya da ƙafafuwanta, ta nuna wa duniya cewa ita ba baiwa ƙasar Amurka ba ce. Ya zama dole mu ci gaba da kulla alaƙa da ƙasashe daban-daban a faɗin duniya domin gina Turai. Kuma don mu nuna wa duniya cewa Turai ba wai baiwa ba ce ƙasar Amurka. Sannan ta san yadda za ta ɗaga magana da kowace nahiya a duniya, kama daga Afirka zuwa Latin America. Akwai wasu tambayoyi a wannan taƙi. Me yasa sai yanzu ne Macron ke furta irin waɗannan kalamai? Me yake sanyi? Hakika dai Macron ya saba yin maganganu akan haɓaka nahiyar Turai. Ya taɓa yin kira da a bashi jagoranci sojojin nahiyar su je yaƙi ƙasar Ukraine. Wannan ba sabon abu bane. Ta gefe guda kuma, Donald Trump shi ke jagorantar zaɓen da ake gudanarwa a ƙasar Amurka, zaɓen shugaban ƙasa kenan. Kuma an san shi sarai ba masoyi ba ne ga ƙungiyar NATO. Don haka akwai yiwuwar idan ya ci zaɓe ya ki ci gaba da tallafawa ƙasar Ukraine ko kuma tsaron nahiyar Turai gabaki ɗaya, kamar yadda Joe Biden yake. A saboda haka ya zama dole ƙungiyar ta shirya wa Donald Trump. Idan aka yi la'akari da wani abu kuma, ita kanta ƙungiyar ma fa a yanzu cikin hargitsi take, domin za a gudanar da zaɓen 'yan majalisun ƙungiyar a watan Yunin wannan shekara. Kuma mazaɓu sun nuna cewa jam'iyyar dama na ƙungiyar tarayyar Turai, wato Right Wing Party, ita ke cin nasara, sai dai ba lallai ba ne su yi samu rinjaye. Amma kan zai iya sawa ta zama babbar jam'iyya a wannan ƙungiya, domin kuwa na nufin cewa za a dakatar da bada tallafi a ƙasar Ukraine, za su dakatar da sanya hannu a lamuran ƙungiyar NATO, da kuma yiwuwar daidaita tsakaninsu da ƙasar Rasha. A tashi kashi Macron ɗin yana jin turarin wannan wuta, domin alamu sun nuna cewa 'yan jam'iyyar na cikin gida suna bin sahun waccan jam'iyyar na Right Wing Party. Don haka ya zama dole wani abu kai, inda ya bayyana shirye-shiryen da yake wa ƙungiyar tarayyar Turai. Na farko dai ya ce ya ajiye wancan kiran da ya yi na cewa a bashi sojoji ya tafi yaƙi. Na biyu kuma ya ce yana so a samar da makarantar soji na ƙungiyar tarayyar Turai wadda ya sanya wa suna European Military Academy. Ya ce yana so a samar da wani gagarumin makami da zai zama kamar garkuwa ga tarayyar Turai gabaki ɗaya. Sannan ya ƙara da cewa yana so ƙungiyar ta ƙara kusanci da ƙasar Birtaniya. Sannan a ƙara yawan hannayen jarin a ɓangaren tsaron ƙungiyar tarayyar Turai, domin a shekaru 5 da suka gabata kusan kaso 55 na makaman ƙungiyar tarayyar Turai sun fito da ƙasar Amurka. Ya ce dogaran da ƙungiyar take yi da ƙasar Amurka ya yi yawa, shi kuma yana so ya canja hakan. Inda ya ce ƙungiyar tarayyar Turai ya zama dole ta samu ƙarfin tafiya yaƙi da kanta ba tare da ta tafi da ƙasar Amurka ba, ta hanyar samar da makamai na kanta. Ƙasar Faransa da Jamus sun kulla wata yarjejeniya na samar da tankokin yaƙi nan da shekarar 2040. Kuran yana son Turai ta dogara da kanta ba tare da tana ci gaba da dogaro da wani ba. Sai dai kuma wata matsala guda. Ƙungiyar tarayyar Turai dai ba ƙasa ba ce. Ƙungiya ce da ta ƙunshi mambobin ƙasashe guda 27. Ta kwashe tsawon shekaru 70 tana inuwa ƙasar Amurka. Ba ta yin komai sai tare da amincewar ƙasar Amurka, kama daga manufofinsu, tsaro da dai sauransu. A yanzu dai Macron ya amayar da abin da ke cikinsa, abin da ya rage shine sauran abokan tafiyar tasa su ba shi goyon baya.
Idan aka dawo maganar zaman lafiya kuma, ƙasar Amurka na neman hakan da China. Kafin sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya tafi ƙasar Saudiya, sai da ya fara biya wa ƙasar China tukunna. Ya je ƙasar China da sunan neman sake kulla alaƙar diplomasiya, sai dai bashi da sa'a. A jiya ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping, ga kuma abubuwan da ya gaggaya masa. Ƙasashen biyu kamata yi su zama ƙawayen juna, ba wai abokan dabi ba. A dalilin haka dukkan mu sai mu samu riba mai tsoka ba tare da cutar da juna ba. Kowannen mu ya samu matsaya a maimakon muguwar gasa. Kowannen mu ya ringa tsaya akan magana ɗaya a maimakon faɗi ya zama daban, aiki ma ya zama daban. Xi Jinping da ya ce kar ku faɗi maganar da ku ba za ku yi aiki da ita ba. Hakan ya gaya wa Blinken. Sai dai hakan ba wani abu ba ne, ko ba kuma wannan zama ya faru. Domin shugaban ƙasar China Xi Jinping ba a koda yaushe yake ganawa da jami'an diplomasiya ba. Wannan ɓangare za a iya cewa sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya yi nasara. A ajandar Blinken na kai ziyara ƙasar China akwai wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine sake kulla alakar soja da ƙasar China. Na biyu kuma shine gyara harkokin tafiye-tafiye tsakanin ƙasar China da Amurka. Sai dai ita Beijing tana da nata shirin. A maimakon ta yi magana akan waɗannan abubuwa da ya kai Blinken ƙasar, sai ta yi masa magana akan iyakokinta da kuma haƙoƙinta.
方的要求。
A kodayaushe muna yin kira ga mutunta manufofinmu, don haka muna kira ga ƙasar Amurka kada ta sake ta tsoma baki a al'amuranmu, kada ta riƙa ƙoƙarin durƙusar da ci gabanmu, kada ta riƙa tsoma baki a ƙarfin ikon mulkin mallakar ƙasar China, haɗi da tsaro da ci gabanmu, sannan kada ta sake da tsallake jan layukanmu. Wannan shine Wang Yi, ministan harkokin wajen ƙasar China. Ya baiwa ƙasar Amurka zaɓi ta zaɓa tsakanin zaman lafiya da tashin hankali, in ba ka ba kuma a mutu har liman. Nan dai ƙasar China na magana ne akan wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine kudancin tekun ƙasar China, na biyu kuma shine ƙasar Taiwan. Waɗannan gurare biyu su ne gurare a Indo-Pacific da waɗannan ƙasashe masu ƙarfin iko ke kara ƙahunansu a can. A cikin wannan satin, kafin Blinken ya kai ziyara ƙasar China, Amurka ta zantar da bada wani tallafi na maƙudan kuɗaɗe ga ƙasar Taiwan. Haɗi da sojojin ƙasar Amurka da suka fara atisayen soja da na Philippines a tekun kudancin ƙasar China. Wannan kamar ƙalubalantar China ne a fili. Amurka ba wai ta ɗora kafafuwa bane akan iyakokin ƙasar China, a'a, kafafuwa ta sa tana goge su. Kuma Blinken bai bada wata alama na cewa hakan zai iya canjawa ba. Sai dai ya ce yana so su gaba da tattaunawa tsakanin su lokaci zuwa lokaci saboda kare rashin fahimtar juna da lissafi, ba wai iya tsakanin su ba, ga al'ummar duniya gabaki ɗaya. Ita dai ƙasar China tana son zaman lafiya, amma ba ta so kowa ya kalubalanci tsaron kowa, ba ta so kowa ya kalubalanci ƙarfin ikon kowa. Sannan ga wasu rigingimu da ke sake bullowa tsakanin su. Na farko shine haramta amfani da manhajar TikTok a ƙasar Amurka. Na biyu kuma shine ƙasar Amurka na zargin cewa China na tallafa a ƙasar Rasha a yaƙin da take yi. Saboda sai da Blinken ya magana akan hakan a wannan ziyara tashi. Amma ko kaɗan Beijing bata damu da hakan ba, asali ma ta mai da hankali wajen ci gaba da tallafa a ƙasar Rasha. Wata mai kamawa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kawo ziyara ƙasar China. Rahotanni sun bayyana cewa abin da zai kashe ƙasar China shine makamai. Domin China ta daɗe tana siyan ma da ƙasar Rasha sinadaran haɗa makamai iri-iri, kama daga tankoki da dai sauransu. Kuma ko shakka babu ƙasar China a shirye take domin ta tallafa mashi ɓangaren makamai, wanda hakan zai ƙara wargaza tsakaninsu da ƙasar Amurka. Ƙasar Burkina Faso ta dakatar da watsa shirye-shiryen rediyo na gidan jaridar BBC da VOA Muryar Amurka na tsawon makonni 2 saboda wasu rahotanni da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta bayar na cewa tana zargin sojojin ƙasar na Burkina Faso da yin kisan gilla ga fararen hula, kamar da hukumomin ƙasar suka bayyana a shekaran jiya Alhamis. A cikin rahoton, bisa binciken da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta yi, ta ce tana zargin sojojin ƙasar Burkina Faso da kashe mutane akalla kimanin guda 223 a watan Fabrairu kawai. A cikinsu akwai yara akalla guda 56 a wani mataki na yaƙin da fararen hula da ake zargi da haɗa kai da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ƙungiyar ta ce sojojin sun sha yin ta'asa ga fararen hula da sunan yaƙi da ta'addanci. Ta kuma yi kira ga hukumomi da su yi bincike akan wannan kisan kiyashi da suka yi. Majalisar Sadarwa ta ƙasar Burkina Faso ta ce rahoton da ƙungiyar HRW take yaɗawa zallar ƙage ne da kuma kushe, haɗi da tsauraran kalamai akan rundunar sojan ƙasar da ka iya haifar da rudani a tsakanin jama'a. A dalilin haka ta dakatar da shirye-shiryen rediyon da waɗannan gidajen jaridu biyu ke yaɗawa dangane da wannan lamari. Ƙasar Burkina Faso dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fafutuka wajen shawo kan tashe-tashen hankula da suka samo nasaba da ƙungiyoyin da ke kirarin jihadi a yankin, waɗanda suka bazu a yankin tun daga shekarar 2012. Sun kashe dubbannan mutane da basu je basu gani ba, sun raba miliyoyin mutane da muhallinsu. Bacin rai akan gaza gwamnatocin fararen hula a waɗannan ƙasashe ne yasa sojoji suka juyin mulki, so biyu a ƙasar Mali, so biyu a Burkina Faso, so guda a jamhuriyar Nijar tun daga shekarar 2020. To Allah ya sa mu dace. Masu kallo na duka duka dai an kawo ƙarshen labarin namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta saida data mai suna Bakori Data Hub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.